Hausa TV mai kawo muku tarihin jihar Kano a zamanin da tun shekara ta 1112. A yau ma bayan ba da labari da muka yi na sunayen ƙofofin da wanda aka rushe da wanda suke nan bayan sarakuna da aka yi, sabida haka mun ba da tarihin ƙofar Kansakali. Sabida haka yau kuma za mu ba da tarihin ginin ƙofar Waika. Ƙofar Waika. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ku dinga ganin abubuwan da za mu sa a kan lokaci. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Action. A zamanin Usman Gijimasu ɗan Warisi, wanda shine sarki na uku. A zamanin sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda, wanda shine sarki na uku, inda ya ci gaba da gini ganuwa, ana tafiya ana tafiya, ana yin gabas, ana yin arewa maso gabas. Sabida haka ana ci gaba da haƙa inda ake kwaso ƙasar, ana yin ƙaton rami ne, ana kuma ɗiban ƙasar, ana yin tubali, ana gina badala. Ita dai badalar nan da ake ana yin ta doguwa ce, wacce in ka taho duk ƙwarin doki da tsallensa bai sai tsallaka ba, saboda haka kuma ciki rami ne. Sannan daga wajen tana da tsawo. Sannan daga cikin badalar akwai wasu ƙofofi da ake yi wanda ake ce musu ƙofofin zanƙwai. Daga cikin gari ɗin ana yin wata matattakala inda za ta hau da kai saman badalar ka rinƙa leƙa ta cikin wannan zanƙwayen, wanda ana yin wayannan abubuwa ne sabida kare birni sabida abokan gaba. A wancan lokacin dai kowa ya sani ana fama da yaƙe-yaƙe irin na da wanda ake yi ko a ƙwaci sarauta ko wasu biyan buƙata na sarakunan a wancan lokacin. Amma idan ya kasance ka yi wa gini, ka yi ginin badala, ka yi rami, sannan ga masu gadin ƙofofi, sabida haka ba a iya cin garin da yaƙi. Wannan ta sa Usman Gijimasu ya ƙirƙiri wannan gagarumin aiki. Usman Gijimasu dai ya ci gaba da zana taswirar yadda za a fitar da badala, ana yi ana waƙe-waƙe. A wancan lokacin dai maguzawa ne, shi kanshi sarki yana zuwa akan jaki ne. Duk faɗin birnin Kano a wancan lokacin babu doki ko da guda ɗaya. Sabida haka ya zo ya zana ƙofar Waika inda za ta kasance ƙofa, ya ci gaba da zana inda kuma nan badala ce take tafiya. Mutane suna ta aiki suna kiɗe-kiɗe a wancan lokacin. Sabida haka bayan an gama ƙofa ne, an sa mata ƙyaure na ƙarfe, an yi soron ƙofa wanda ƙofa ta tashi ɗas. Usman Gijimasu ya zo ya duba ya gani lallai ta yi, inda ya sa wannan ƙofa suna ƙofar Waika. Dalilin da aka sa wannan suna ƙofar Waika shine, shi dai Waika shine ɗa na biyu ga Kano Maƙeri, wanda shine Kano ta ci sunanta na Kano da sunansa. Sabida haka shi Gijimasu ya sa aka sa wannan suna ƙofar Waika. Usman Gijimasu dai yana yin wayannan abubuwa ne don sabida kar a manta da irin wayannan mutanen. Shi dai wato Kano Maƙeri yana zaune ne a gindin Dala, kuma sannan aiki yake na ƙira. Ɗansa na farko shine Kansakali, sannan kuma ɗansa na biyu shine Waika, wanda aka samu ƙofar Waika a wancan lokacin. Ƙofar Waika dai tana da ɗimbin tarihi kala-kala, wanda kowace ƙofa tana da nata ɗimbin tarihi. Bayan mun gama ba da labarin yadda aka gina su ɗaya bayan ɗaya, za mu zo kuma mu ga wanne irin ƙalubale aka rinƙa samu a wannan lokacin. Ita dai Kano a wancan lokacin tana da faɗi da ƙauyuka, tana da faɗi na murabba'i 7,623. Wannan shine faɗi da tsawo na Kano. Sabida haka tana da yawan ƙauyuka, shi yasa take da yawan masarauta tun da har izuwa yanzu. Sannan tana da sarakuna daban-daban wanda suke wasu musulmai ne, wasu kuma ba musulmai ba ne. To wannan dai a wancan lokacin ana magana ne akan lokacin maguzawa, sabida a wancan lokacin rana ma suke bautawa, ba sa bautawa Allah kamar yadda ake yi a yanzu. Kasancewa Kano ko da me ka zo ta an fika, to wannan ya sa. Amma wannan labari da muke bawa, Kano bata samu sunanta ma na ko da me ka zo an fika ba, bayan ƙalubale da ta dinga sha kala-kala har ta zama yadda take a yanzu.
Wannan ne tarihi yana zuwa muku ne a wannan channel namu na Action Hausa TV. Duk wanda yake da buƙatar wannan tarihi to sai ya bibiye mu inda zai danna ƙararrawa, ya danna subscribing dan daga mun saka ya rinka gani. Sannan kuma yanda muka fara yi a da, mun biyo muna yi muna yi, amma wani dalili ya sa muka tsaya. Amma wannan karan insha Allahu mun tanadi ayyukan za mu rinka saka su ne ɗaya bayan ɗaya, ba ma son su yanke. Sabida haka mutane da yawa suna ta waya suna maganar me yasa ba a ci gaba da tarihin Kano ba. To wannan tarihin Kano za mu yi ta yi, mu ta yi tun muka zagaye Kano ɗin, wanda ita ce take da badala a tsohon garin kenan, inda shine da badala da kuma gidan sarauta a ciki da dagatai da sauransu. To za mu shiga cikin Kanon inda za mu ga sarakunan guda nawa ne, kowane sarki wanne abu yayi, wanne irin ƙoƙari yayi wa Kano. Sannan za mu ga su waye mabiyan nasa, su waye da su waye suke jarumai a cikin jihar Kano, da abubuwa da aka rinƙa yi wanda ya ja hankalin mutane, da irin kalmomin nan da ake cewa tuƙuru, baƙin wake, a gaya aka aka samo su, adiko da sauransu. Irin wayannan abubuwan wanda wasu da yawa Hausar tamu ce, amma kuma sai ka ga abubuwan ya gagari kundila. Inda ake samo wannan kalmar ta cewa an gagari kundila, shi kanshi kundilar waye, za mu dubo mu ga waye kundila, me aikin da yayi yasa ake ce masa kundila. Irin wayannan abubuwan akwai su jibge wanda za mu fito da su a cikin tarihin masarautar Kano. Wannan karan muna tarihin ƙofofin Kano, duk sabida Kano tana da faɗi da yawan gari. Sabida haka akwai tarihi irin su na Rano da sauran gurare daban-daban. Kano dai tana da Dala da Goron Dutse da sauran irin su Fanisau da sauransu. Sabida haka ku biyo mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV. Sunana Nura Ado Haladu, wanda aka fi sani da Action. Ina godiya da masu kallon mu.
Baki bashi ne ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so ma da ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idonka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kina mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba za ki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mijina? Za ta fita daga ido na rufe, in ba haka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe sabon wasu series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannan miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Kai ɗan Lami!
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan Lami? Ai ɗan Lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shi kenan. Nuna mun ka je binni, ni ban je ba. Ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai kai. Allah ji kan baba.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗan ai gaskiya na faɗa. Mu je
Ba za ka gidan ba.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Faɗa ma da ran. Allah ya yi.